Muhimmanci ka tsaya ka saurare ni. Asirin da zan ba da yau, ko mahaifinka yake da shi kaga ya faɗa maka shi, wallahi soyayya da ke tsakaninka da shi ba ƴar kaɗan bace ba. Kuma mujarrabi da izinin Allah, ba na ba da abin da na san cewa ba mai kyau ba ne ba. Za ka yi mamakin ya aka yi zan ba da wannan asirin. Ni ma bani aka yi, kuma na gwada na yi. Yana abubuwa na ban mamaki. Na farko, ana tashi sama da shi kamar tsuntsu. Na biyu, yana mai da mutum guguwa, ka koma guguwa da izinin Allah, kuma yana yi. Babu je ka dawo a ciki. Ba sai an tada hatsaniya ba, duk sanda ka so zaka zama. Na uku, duk abin da ka ɗauko bayan motar ka, idan ka taho kan hanya aka tsaida ka aka ce me ciki, in ka ce awaki ne ko siga ne ko riɗi ne, shi za a gani. In aka duba shi za a gani. Idan ka anshi jaka a hannun mutum, ka ce masa wannan jakar na san abin da ke ciki, tawo ma ce, yayi ma gardama, to ce masa me ke ciki, a kira shaidu. Idan ya ce ma kaza ke ciki, zaka ce kai kuma kaza ke ciki. Albarka Annabi, abin da ka faɗa aka buɗe shi za a gani, ba abin da ya faɗa aka buɗe ba. Ban bayar da wannan dan munafukai azzalumai su je su damfara ba da shi ko cuta. Na bayar da wannan ne dalilin waɗanda suke da buƙatar su ci abinci da shi a ɓangaren ma'aikata wanda aikin su ne, ko wanda suke son su tsara lafiyar su a arewacin Najeriya. Dan mutuncin manzon Allah, kar ka zo kana man tambaye tambayan baka gane kaza ba, baka gane kaza ba. Banda lokacin saurara amsar ka. Na dai ɗauka na baka, in ka gane ka yi, in ba gane ba ka yi haƙuri. Yana yi, yana yi, yana yi. Na farko, ana tashi sama da shi. Na biyu, ana ka zama guguwa haka. Na biyu kenan, kuma zaka iya tafiya in ka zama guguwa. Na uku, zaka ɗauko ko menene, abin da ka faɗa shi zai tabbata. Na hudun abin da yake yi, ana tasarifi da shi. Kamar misali, za ka yi an san ₦1000 a hannun mutum, ka ce masa 500 ce, kamar za ta koma 500 ɗan, amma kuɗin ba ƙaruwa za su yi ba. Za ka yi ɗaukar takarda ko ganyen beji ko taba, kamar za ta koma 1000 ko 500 ko kwai. Wannan duka yana yi, mujarrabi da izinin Allah. Za ka nemo kwai, ga inda asirin yake zan faɗa, kar ka zo kana mun tambaye tambaye, ka natsu. Za ka nemo kwai ƙwaya biyu na tantabara ta gida ko ta bature, duka za ta yi. In ka samo wannan kwan ƙwaya biyu, sai ka nemo karmami wanda guguwa ta ɗauka ta yi sama da shi sanda ana guguwa, kar ka bari ya fada ƙasa, ka ruga ka taɓe. In ka taɓe shi, zaka zo zaka nannaɗa shi inda ka san gammo, kamar zaka ɗora saman kai. Dama ko ya ka same shi zai yi. Wannan ƙwaya-ƙwayan su ne zaka sa a cikin shi, ya koma kamar sheƙa kenan. Su ne zaka ɗora a kan shi, sai ka fesa turare mai ƙanshi, kowane iri zai yi. Sai ka nemo randa irin ta ƙasa ya ƙaraman nan, sai ka sa a ciki. Sai ka bari bakin garinku haka, irin outside, idan akwai bishiya ta kuka ko tsamiya ko rimi ko bedi maina kenan, wanda ke da tsawo, idan akwai iccen da ya haka a gurin inda zai iya, za ka yi ɗora randan nan taka ya riƙe ma, ba za ta faɗi ba, to shi za ka tafi gurin ka je ka hau. Amma ba a zuwa sai dare, daga misalin ƙarfe 12 ne, 11, abin da ya sama. In kai daga saɓanin haka nan ko kayi ba zai yi ba, amma an kai daga wannan lokacin zai yi, albarkan manzan Allah. Sai ka bar shi sai ya kwana 7. In ka je za ka aji, za ka hau sama, ka je ka ɗora saman wannan bishiya, za ka bar shi sai ya kwana 7. Kaga an samu sati guda kenan. Daidai wannan lokacin sai ka tafi. In ka tashi tafiya, za ka tafi da faifai, faifai irin wanda ake rufe fura haka, Fulani suna zuwa da shi. Za ka tafi da shi. Idan ka tafi da faifai, za ka lallaba, a hankali ake tafiyar, a hankali za ka bi. Kana zuwa sai ka rufe rub. In ka rufe, sai ka sa abin ɗaurewa ka ɗaura bakin. Sai ka zo gida, ka sa duk inda ka san akwai wata ƙofa a cikin ɗakin ka, ka toshe ƙofai, ka toshe ta, sannan sai ka rufe, sai ka buɗe wannan randai. In ka buɗe, za ka samu hankaka a ciki, mai rai za ka samu a ciki. In ya fafafa zai gudu, dan kana iya zuwa za da ka je rufewa rub ya gudu, ka yi asara wannan asirin, sai dai ka canza. Ko ka je za ka rufe, kana zuwa za ka rufe, in baka rufe da kyau, zuma ta taso maka ta hana ka ka taɓa abin da kake so. Ana samun wannan matsalar sosai. To wannan shine kawai wahalar shi. Amma in dai ka ɗauko, to ba za ka samu zuma ba. In dai ka zo da shi gida, ba abin da ya fita da shi, ka duba za ka samu akwai tsuntsu mai rai a hankaka. Shi za ka samu ka yanka. In ka farɗa makogwaron shi nan, za ka samu akwai laya a kirjinsa, laya wadda aka sa zare aka raɗe, za ka same ta, is compulsory. Idan ka samu wannan layar, ita ce za ka je ka ba duku ya ɗinki ma. Ana samun guda biyu, ana samun guda ɗaya, uku ana samun wani lokaci. Za ka ba da a ɗinke maka wannan layar. In aka ɗinke maka ita, za ka tana shaidawa inda ka san zuciya ka take halbawa. In ka buge ta haka, ka dafe ƙirjinka, za ka tashi daga nan, za ka yi tafiya mai nisa, inda ka so ka sauka za ka sauka. Idan kana da buƙata kuma ka zama guguwa, za ka wurwura ta haka a jikin wuyan ka dama take, za ka wurwura ta, za ka wurwura ta, ka jefa ta baya. Albarkan manzon Allah, za ka kana juya ka zama kamar guguwa. Wannan yana yi. Idan kana da buƙata kuma, ai kaga hankaka shi yana da wata baiwa guda ɗaya.
Duk abin da ya ɗauko ya kawo gidansa, kamar misali idan ya ɗauko ƙodago na wani abu, ko ya ɗauko tsuntsu na wata abu, na wata irin kala halitta, ko da a ce kaza ce, inda zai ɗauko ya kawo gidansa ya kwanta, to zai zama ɗanɗansa. Shi bai wadda Allah ya masa kenan. To duk abin da ka taɓa kai ma ka ce wannan naka ne, albarka Annabi, sai dai abin ma ba mai ja in Allah ya yarda. Da haka ine ma kowa fatan alkhairi daga almajirin ku Halifan Fada Jibiya. Ko da kaya ka ɗauko, albarkacin manzon Allah, ka ce kaza ne, shi ne. Dan haka dan manzon Allah kar mutum ya zo yana mun tambayoyi. Na dai faɗa dan kowa ya ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na yi tagging ɗin account guda biyu anan. Akwai nawa wanda za ku riƙa samun kasidu ne ban manzon Allah masoya. Na sa akwai masoya cikin page ina da yawa, kuma akwai na yaro na wanda ke mutane promoting na account. Ya account ɗinka na TikTok ko ma na mai lalace, zaka iya biyan sai ya gyara maka. Ine ma kowa fatan alkhairi daga almajirin Halifan Fada Jibiya da ke a cikin Najeriya a jihar Katsina. Ku ɗauko wannan mana.